نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 20 ga watan Sha'ban shekara ta 1444, wanda daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mu'arraf fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Fawzan bin Wara'a, wanda wannan shi ne darasin mu na 78. Za mu shiga babi ke mana magana akan wato malami buɗe babi ya ce babu fi ma yushra'u lil imami fi salat, babin da zai yi magana akan abin da aka shar'anta ma liman ya aikata a cikin sallah. Kuma wannan duk suna cikin babun, suna cikin kitabun salati. Malam ya ce wa al-imamu alayhi mas'uliyatun uzma. Malam ya ce lallai shi liman da kuke gani akwai mas'uliya, akwai nauyi a kansa wanda take babba, nauyi ce babba a kan liman. Wa huwa qaminun, wato shi kaman shi ne mai lamun cewa, ko kuma wato kamar ka ce garanto, shi ne yake ɗaukar nauyin ya tsaya ga sauran a madadin sauran mamunsa, wato shi ne kamar garanto ɗinsu kenan. Da haka walakul khairul kathiru in ahsana, lallai yana da alkhairi mai yawa in ya kyautata wannan limancin. Wa fadlul imamati mashhurun, kuma falalar limanci abu ne wanda ke shahararriya sananniya. Tawallaha annabi sallallahu alaihi wasallam khulafa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya jibinci wannan al'amari na limanci da sauran khulafa'u rashidun ɗinsa guda huɗu, kalifofinsa kenan. Walam yaktaru laha illa al-afdal, babu wanda ya zaɓa gare ta sai wanda yake mai falala. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatun ala qurbani ne, ala qurbani miski yawmal qiyama, mutane uku suna kan wani katon tudu ko tsauni na turaren almiski a ran tashin alkiyama. Don haka a ciki yake cewa rajulun amma qauman wa hum bihi radun, mutumin da yake ya limanci mutane ko yake limantar mutane alhali suna masu yarda da wannan limancin nasa. Alhali wato ya kawo hadisin, gashi nan dai hadisin yana da tsayi, amma na sai muhallin shahidin ko. Wa bil hadith al-akhar, a wani hadisi na daban yake cewa anna lahu min al-ajri mithla ajri man salla khalfahu, shi liman yana da kwatankwacin ladan duk wanda suka yi sallah a bayansa. A wani hadisin kenan wanda aka rawaito ko. Sannan sai yake cewa a gaba wa man alima min nafsihi al-kafa'a, wanda ya san cewa lallai akwai wato ya akwai iyawa tare da shi, ko kuma akwai wato cancanta tare da shi na wannan limancin, fala mani'a min talabil imama, ba laifi gare shi dan ya nemi limanci in ya san ya iya. Kila kuma kamar yadda muka yi magana a kwanaki can, muka ɗan faɗaɗa magana wajen neman shugabanci, muka ce mutum in ya san musamman kila in ya bar abu zai lalace, ko kuma kila da yawa daga cikin mutane in ba shi ne ya yi ba babu wanda zai iya ko. Amma in akwai ire-iren su ko wanda suka fi shi, mun kawo dai magana game da neman shugabanci da kuma waɗanda ya halasta da wanda bai halasta ba a baya. Dan haka sai malam ya ci gaba da cewa faqada qala ahadu sahaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika wani ko kuma sashin sahabbai sun faɗi ga manzon Allah, sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ij'alni imama qawmi, ya sa wanda.
Ya sa su ya ce ku je anta Imamu qawmi, ya ce wato kai ne limamin mutane ko. Dan haka an samu wannan. Ƙala ya ce anta Imamu, kai ne limamin su daga yau na naɗa. Wa qatali bi ab'ati, kuma in za ka yi limancin nan ka rinka koyi ne da mafi raunin su, ma'ana ka rinka lura da mafi raunin cikin su wajen limancin ka, wajen wato maslaha. Kar ka rinka duba waɗanda suke masu ƙarfi daga cikin su, ka rinka duba na ƙasa ne wanda yake mai rauni cikin su. Sannan wa yashhadu zalika aidan qawluhu, sannan faɗin qawluhu ta'ala, sannan faɗin Allah madaukakin sarki zai shaida game da wannan abin da muka kawo cewa waja'alna lil muttaqina imama. Wancan addu'ar da mun karanta ta wancan satin ko da Allah subhanahu ta'ala ya kawo a cikin suratul Furqan cewa ay rabbana hab lana min azwajina, ko ai can a ƙarshe ko a ƙarshen aya ya ce wa ja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zama to ga shugabanni ga masu takawa. Da haka wa yanbaghi liman tawalla imama, ya kamata ga wanda zai jibanci limanci an ya tamma bi sha'ani, ya ba da muhimmanci game da sha'anin ta limancin, wa an yuwaffiha haqqaha masada'a, kuma ya zama to mai ba da wato haƙƙin limancin nan gwargwadon iko, ya ba da ita bayan bayarwa gwargwadon ikon sa, ya iya ƙoƙarin sa, sai dai abin da ya zama to ya fi ƙarfin sa. Wala fi zalika al-ajru azim, kuma game da haka yana da lada mai yawa mai girma. Wa yura'i halatul ma'mum, kuma wajibi ne akan Imam, akan limami ya zama to mai lura da halin mamunsa. Wa yuqaddiru dhurufahum, ya rinka kaddara wato bukatunsu, zuruf ɗinsu, wato damar da suke da shi da halin da suke ciki. Ko wanda ya riƙa duba a yanzu yanayin halin da suke ciki, a suna da bukatu kaza da sauransu, suna kan gaggawa ne saboda kaza. Kamar yanzu misali, kila a ce a'a akwai wani abu da ake yi musamman ya zo daidai kusa da lokacin sallah ne, to kaga yana da buƙata, kuma kila sun yi sauri ne su zo su ɗan yi saboda kar wancan, saboda muhimmancin sallah. To irin wa'annan haka da sauransu, ya rinka duba canjin yanayi da suke da shi da damammakin da suke da shi da walwala da suke da shi wajen tsawaita sallah ko gajarta shi kenan. Sannan wa ya tajannaba iradu, sannan ya rinka nisantar wato kosar da su, ya zama to ya kai su manto ko da yaushe suna in sun zo sallan sai su ji sun kosa, kar ya zama to ya yi haka. Sannan wa yuraghibahum wala yunaffirahum, ya zama to mai kwaɗaitar da su ko da yaushe suka zo sallan nan suna jin kwaɗayi su zo su yi sallan, ba ya zama to ko da yaushe kuma suna kamar yana kore su, yana kore mutanen da suke masallacin ba da yanayin yadda yake sallah. Amalan bi qawlihi alaihi salatu wassalam, saboda ya zama to mai aiki da maganarsa sallallahu alaihi wasallam, wato maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza salla ahadukum bin nas falyukaffif, idan ɗayan ku zai yi sallah ga mutane ya zama to mai sauƙaƙawa, fa inna fihi mustaqim, domin a cikin mutanen da zai yi mata akwai mara lafiya wa sadiq, da kuma wanda yake gajiyayye mai rauni, wa dalqada, da kuma wato mutumin da yake yana da buƙatuwa, kila ya zo wucewa ne ya ga kar ya misin ɗin sallah, kila ya yi alƙawari da wani a can anguwan, sai ya kaddara cewa to idan ya ce sai ya kai can anguwan ba zai samu sallah ba, zai tsaya ya sallah a nan. Kaddara an yi sallah har zai je ya samu wannan daidai lokacin ko wani occasion, to sai ka zo ka riƙe shi, yana tsammanin zai minti 10 a sallah, za a gama sallan nan minti 10 da asar misali, an ƙara sallah, ka zo ka ɗauke shi minti 25 zuwa 30, kaga ka abin ka kuntata shi. Don haka dole ma ga liman ya rinka lura da irin wannan. Wa idza salla li nafsihi, in ko zai salla ne shi kadai ga karan kan shi kadai ne, to falitawwil ma sha'a, to in ya ga dama ya tsawaita duk yadda ya so. Kawo daga kai kadai ne za ka yi sallar nafila ka tabbata, ko kuma ma farilla ne kai kadai ne za ka yi ka tsawaita, in ka zo kai awa 1 a azahar ba komai, ka kyautata kuma ladan ka ta ƙaru. In kuma nafila ne ka zo ka ga awa Ya zo ya zauna da kai, dama kila ba asali masallaci ne ka zo ka jagoranci tarawih ne, dama wannan jama'a ne, amma kila kana kai kaɗai ne a gida, sai wani ya zo, dama shi ya kawo kanshi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sallah, yadda daga cikin sahabbai ina ga wani ne da ya zo wajen gwagwarsa Maimuna ko abin nan, sai ya zo, ko da ya zo zai kwana a ɗakin da manzon Allah ya kabbata sallah, sai ya zama to shi ma ya zo kabbata, ko ina da kamar har Abbas ne ko wani abu makamancin haka, mun gane ko? Ko da ya kabbata sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga ƙarshe ya ga an karanta Bakara an zarce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Nisa'i, ya dawo ya karanta Ali Imran misali, duka da ya ɗauka aya ɗari za a yi, ya ga an shafa Bakara, ya ce to kila ne za a yi raka'a nan da Bakara ne, ya ga an wuce, har ya ce hatta amamtu su bi amri su, har sai da ta zo da yi abin da yake mummunan abu, ya so ya yanke daga manzon Allah, ya ce wallahi na so ne ƙyale shi sallan shi kai, amma dai kaga shi kai kanshi ko ba a masallaci manzon Allah ya ma mutane irin wannan sallan ba. To wannan shine maganar da ake nuna. Da haka shi ne manzon Allah ya ce in mutum shi kadai ne tsawaita ya gwargwadon yadda, ko kuma su isu ne, kila sun haɗa kansu su kaza ne, samari ne ko kaza, sun yi ne yi sallah a tsawaita iri kaza zuwa dukan su da yadda su kama kansu wannan agreement din, shi kenan. Rawahu ya ce rawahu jama'a min hadith Abi Hurairah, jama'a da yawa suka rawaito wannan hadisi daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Da sannan ya ce wa fi sahih, a cikin Sahih Bukhari, min hadith Abi Mas'ud, a cikin hadisin Abi Mas'ud yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirin, a cikin ku akwai masu kore mutane daga wato ibadan Allah, masu kore mutane daga kusanci ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala, su zama to suna kore su saboda me? Fa ayyukum amman nas, domin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan ɗayan ku da aka samu zai ma mutane limanci, falyujiz, to ya zama to ya takaita, ya sauƙaƙa, kar ya tsawaita. Fa inna fihim al-da'if, domin a cikin sa akwai wanda yake da'ifi, wato mai rauni, wal kabir, da kuma wanda yake ya girma sosai, girma ya kama shi, kila wancan rashin shekaru da sauransu, ko kuma yanayin jikin nashi. To akwai kuma wanda yake ya manyanta, shekarun ya kama. Sannan wadan hada, sannan akwai mutumin da yake yana da buƙatu, kila ya zo ya ɗan jona kaza, ya ɗaura girki, yana ganin insha Allah da ya san azahar yawanci bai wuce minti 10 ne zuwa 15 an gama, har zai koma, sai ka zo ka riƙe shi minti 20, 30, kaga sai ya fara tunanin wannan girkin cewa yanzu kar ku yi dogon kar kaza kar kaza da sauransu. To duk wannan shi ne magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu ahadu sahaba, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ma sallaitu khalfa imamin qaddu aqaffa salatan wala atamma salatan min nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa sallah a bayan wani mutum da ya fi sauƙaƙa sallah kuma ya fi cika sallah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa sallah bayan wanda ya fi sauƙaƙa sallah ba, ban taɓa sallah bayan wanda ya fi sauƙaƙa sallah ba kamar manzon Allah kuma ya fi cika sallah. An yi ta a cikin kuma a me a sauƙaƙe, sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ake so ba wai gaggawa abu kuma shi ke na amma mutane shaf shaf ba, a'a, ba shi ake magana ba, sai a koma a duba to wani ayoyi manzon Allah ya yi, wani surori manzon Allah ya fi umarni yawanci a karantawa. Nan sai a nan ne za ka gane cewa ma'anan gajartawa, mun gane, ba kuma kamar yadda za mu ji nan gaba ba ana komawa ne kuma shi kenan sai a narke a abin da mamu suke so ba wajen, a'a, ba ana mizanin za a koma ne a duba abin da manzon Allah ya ce wajen sauƙaƙawa ko abubuwan da yake aikatawa, to nan ne za a gane wannan shi ne sauƙaƙawa, wannan shi ne tsawaitawa, mun gane ko? Ba za a duba ne nan a wannan zamanin akwai wanda in ka bi ta nashi ko yaushe za ku tsawaita ma mutane ne. Ba zan manta ba, akwai ko a nan akwai wanda ya zo ce yanzu mutane saboda kaza kaza Sallar juma'a sai ka ga an zo wai mutum wai baya son ya tsaya, ai an san samu ne a ja sallah a tashi da tsaye iri kaza iri kaza, ai mutane ba bauta aka turo su duniya ba. To kaga shi nashi irin abin nan ne kenan. Kaga shi nashi fahimtar, ai tun da bauta aka turo ma a tsaya a abu. Shi kaga ya duba kanshi, bai duba masu rauni. To amma akwai kuma wanda za ka ga shi kuma a nashi kasala, inda za ka bata nashi ne kullum bai wuce ba in ka zo za ka bai wuce ka ja aya ɗaya ba ko ƙwaya biyu. In ma san samu kullu Allah ma ka raba to shi biyu. Ba zai ma zo masallacin da wuri kuma yana son ya fi kowa ba ne. To ga shi ma ba za ka fita nashi ba. Eh, dan haka ana komawa ne sauƙaƙawa, sai a koma to me manzon Allah ya yi nuni shi ne sauƙaƙawa. Akwai ayoyin da yawanci ko surorin da manzon Allah ya yi umarni ko ya ishara, to sai ka kwatanta, ko da ba su za ka karanta ba, sai ka kwatanta ayoyin da suke kwatankwacin waɗannan, sai ka karanta su. Kaga shi ne yake nuna tsawaitawa ko gajartawa, kuma sannan ai da bambanci tsakanin sallah da sallah. Mun gane ko? Yanzu kamar juma'a, wai sai yanzu ga suna son a karanta kulhuwan lahu, amma kila a kutuba a tsawaita, wannan shi ma kaga ya saba. Mun gane? A zo ko da yaushe, sai dai inda bukatu kila rana ta yi yawa ko kaza ko wani abu. Amma dole shi a ƙa'ida ta haka ko juma'a aka ce yana yadda zo a cikin hadisi, yana daga cikin wato fikihun shi limami ya gajarta kutuba ya tsawaita sallah. Mun gane? Eh, shi ne ƙa'ida shi asali. Bai kamata a ce an tsawaita kutuba a yi awa 1 ana kutuba ko minti 40 ana kutuba, sannan sai a zo sallah a yi ta sha sha, a yi minti 5 ko minti 2, a yi minti 3 ba. Wannan ba daidai ba ne. Mun gane? Eh. Da haka kaga kuma a yanzu in ka duba so da dama, in za ka ƙirga masallatai da dama su suka fi yawa masu tsawaita kutuba sosai. Wani har ana tashi sai an cika ƙasar kaza ko awowi kaza da ake iya sawa ko a wani waje. To amma kuma sannan sai a zo a yi shafa ka kuskure, sai a koma yanayin karantarwar manzon Allah nan ne za a gane cewa an tsawaita ko ba a tsawaita ba. Mun gane ko? Yadda kuma wani lokaci za ka duba su ma imanin namu da nasu, to ko dai da za a tsawaita ai za a gajarta in kar ya zama to an yi tazara sosai. Ko dama ai ko da ba mu kai kamar su ba to mu kwatanta ko? Eh, to amma wajen kwatanta mu kar kuma mu zama to ko da yaushe a gani mun yi baya da yawa. A'a, sai a kwatanta daidai ya zama to akwai ɗan alamun kwatantawa. Allah ya sa mu dace. Dan haka sai yake cewa wa huwa al-qudwa fi dhalik wa fi ghairi. Wan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan shine abin koyi, kuma haka nan a wajen waɗansu abubuwan ma da ba irin wannan ba shine abin koyi. Ke ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi a komai na, to a nan din ma shine abin koyi, shi ya kamata a duba. Qala al-hafiz Ibn Hajar yake cewa min ay man salaka tariqan nabi sallallahu alaihi wasallam bil ijaz, dukkan mutumin da ya yi koyi da manzon Allah, ya kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen takaitawa ko wajen sauƙaƙawa a sallah, wal itmam da kuma wajen cika sallah din, to la yushtaka minhu tadwin, ba za a rawaito an yi ko an koka daga gare shi ba na tsawaitawa. In dai ba zai koyi da irin abin da manzon Allah ya yi ba, da wahala a samu an yi wato korafi akan ya ke tsawaitawa sosai fiye da misali. Mun gane ko? Wata kafin wa wata mun gane ko? Yace wata tafiyul matlub, shi sauƙaƙawa abin nema, wata tafiyul ladhi yashabuhu itmamu salati bi ada'i arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha ala alwajhi al-matlub. Shi in an ce sauƙaƙawa, shi ne abin da ake nufi shi ne a abokanci cika sallah ta hanyar ba da ita da rukunanta, ba a tauye rukunin sallah ba, sannan ba a tauye wajiban sallah ba, ba a tauye sunnonin sallah ba, an yi ta akan fuskan da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sauƙaƙa ɗin, amma kamar yadda shi can wancan hadisin sahabin wanda ya ce ya yi sallah bayan manzon Allah bai ga wanda ya taɓa sauƙaƙa sallah a sauƙaƙe kuma ya cika ta ba. Kaga ne yana nuna maka An yi ta a cikin ba a tauye komai ba, an yi rukuni lafiya, an yi karatu lafiya lafiya, an yi komai, an yi shi lafiya lafiya a tsanake yadda ake so, amma kuma ba a tsawaita ba. To haka ake so in an zo din, ba ko mutum kawai ya zo yana son kila ka zo ma rukuni ba ka yi da kyau ba ko shashin a komai a ba da daidai, to amma sai a sauƙaƙa. Sai ma da yake cewa wato a fuskan da ya ce shi ne abin da ba ta fuskan da ake buƙata a yi sallah ya zama to ta cika wannan. Ya ce wa taqdimul ma'mur bihi amrun nasabiyyu yarji'u ila ma fa'alahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace in an ce sauƙaƙawa al'amari ne da sabi, wato abin jinginawa, abin jinginawa gawa, abin jinginawa ne ga me, sai a koma ai yarji'u ila ma fa'alahu nabi, sai a koma abin jinginawa ne ga manzon Allah. To yanzu sai a koma ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a gano menene sauƙaƙawa. Wa wadaba alaihi amra bihi, sannan abin wato abin da yake zamantowa ya ba da, wato ya zabar a kai wajen umarni da shi, wa amra bihi ya zabar a kai kuma ya umarni da shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ila shahwatil mamu, ba ana komawa zuwa ga wato sannan mamu ba ne. Yasa muka ce in an ce sauƙaƙawa ba dole kowanne manzon Allah ya faɗi abin, ya nuna kowane ɓangare, to ya san halin kowane ɓangare, kuma sai kawo mizani tun da ya ba da mizani ba za a koma a nan wajen mamu ba ne. Kamar yadda ya ce in ka fita wasu mamu to ba za ku taɓa sallah a kuma ba. Yanzu kamar irin ashin ɗin da ake shi da ake son a ce a Ramadan an ce a ɗan ƙara abin nan, amma wani sai ka ga an zo aya ɗaya sai a riƙa jawo wata da aya ɗaya dole an mata ka ce abin nan misali, ko kuma alamtar kai ban ma daga alamtar kai ban zuwa na suka ga da saurin karatu, sai ka ga kwata kwata an yi an gama sallar a cikin minti nawa. Kaga wannan sirrin abin da babu suke so, to kuma kaga duk da misali ya wanda bai yi ba kwata kwata, amma dai kaga an ma ba a yi ba a yi tarawih yadda ake so. Ko yawa to wannan duka in an tattaru a koma wajen manzon Allah, shi ne abin koyi, shi ne ya nuna, shi ya nuna sauƙa, kuma shi zai faɗa yadda ake sauƙaƙa. Ai za mu koma za mu ji nan gaba a hankali, kamar yadda kaga ya Mu'adh bin Jabal ya kasance mutum ne zai je kamar magariba ɗin nan, zai je masallacin manzon Allah bayan ya ma mutane magariba, zai je masallacin manzon Allah ya yi karatu da shi har bayan isha'i, da shi za a yi sallar isha'i, sannan ya dawo a unguwarsu ya zo ya masu limanci. To yin wannan limanci na wani lokaci shi kuma yana tsawaitawa. To shi ne har aka samu wani daga cikin mamu kawai sai ya koma gefe ya kabbata, sai a fara maganganu haka. Mun gane ko kaga yadda ya fara gobe shi ko shi ne wancan magana manzo Allah ne ya ce fi kuma munafiri, akwai masu koya mutane, kaga yana fara gobe shi maimakon ya jami, kaga to kaga matsala ke ta fara samuwa. To da haka sai kowanne sai mutane ya fara cewa to a to wannan wani zai ya zama munafiki ke, shi kuma shi ma yana ƙara. To duka kowa sai kai ƙara wajen manzon Allah, da manzon Allah ya ce ya ce a mun gane ko a wani abin da ya ce a turidu an takuna fattanin ya Mu'az, kana son ka zama ko kamar ka fitine shi ne misali. Wannan kalma ne dai wanda ba mu daga na sama ne ko daga shi manzon Allah ne ya cancanci ya faɗi ma Mu'az haka ko eh. Da haka sai ya ladabtar da Mu'az ya ce a daga yanzu in za ka yi sallah akwai kaza akwai kaza, har a wani waje ya ce ga irin su wasu ha ga su kaza ga su kaza, ya kawo mai wasu daga cikin ya ce ka rinka ma mutane sallah da shi. Mun gane ko musamman saboda ka ga su ba su kosa ba, duk da zai je can sai an gama sallah a ce duk da tsawon zaman sun tsaya sun jira shi kuma sannan ya zo ya tsawaita, to kaga a biyu sun haɗu. To shi ne mun gane ko to dan haka za a koma ne ba za a koma ne zuwa ga sha'awan mamu ba ne. Qala ba'dul ulama, sashin malamai suke cewa ma'ana tafsirul matlub, ma'anan sauƙaƙawa wanda yake abin nema, huwa al-iktisaru ala Akan mafi ƙarancin kamala na sallah. Yanzu misali, kamar yadda ko kuma bari mu ƙara samun ne, ya ce min tasbih, na daga tasbihi wa sa'ir ajza'i sala, da sauran yankuna na sallah. Misali kamar a tasbihi karanci nawa ne? Eh? A'a, ba na a da cikin sallah nake magana, kamar ruku'i ko sujada. Yawwa, to kaga shine adadin kamar ai ya halatta kai sama da uku, kuma abin so ne kai biyar, bakwai ko tara misali. To amma ka ga, to yanzu tun da za ka ba mutane limanci ne, inda kai kaɗai ne sai kai wadancan, tun da za ka ba mutane limanci ne sai ka tsagaita, ka yi su masu kyau. Mun gane shi ne ma'anar tsagaitawa, ka tsagaita ba ka tsawaita ma mutane ba. Kaga ka rage musu a lokaci da kai ukun nan, wanda kila da ka yi bakwai ne ko ne bakwai bakwai, ga lokacin zai ɗan ƙaru. To shi ne yake magana a wajen tasbihi da kaza, haka wajen karatun shi ma sai a ɗan duba daidai, ya bambanta daga sallah zuwa sallah mun ce ko, tunda yanzu ba za ka haɗa azahar kuma da la'asar ba wajen tsawaitawa, ko magariba ko isha'i, ko wanne ne yanayin yadda aka ce a tsawaita, wannan ana tsawaita, wannan ana tsawaita, wannan ana gajartawa. To a gajartawa kowanne sai ka duba yadda za a abin nan, yadda mutane ba su kosa ba. Kuma kowanne ake tsawaita yanayin condition ɗin da ake ciki yake warantar ɗin, kila wani lokaci ka ga mai tsawaita ne an gajarta. An gane ko? Yanzu misali ana tsabagen zafi sai ba wuta, ga mutane an cika masallaci. Ko asuba ne, ai sai ka gajarta, ko su ba ko azahar. Bai kamata ka tsawaita ba, sai a ɗan takaita saboda an cika masallacin kuma ba wuta. Mun gane? To da irin waɗannan ne. Na haka ya ce wa adadin kamal fi tasbihi ruku'i wa sujud huwa an ya'ti bi thalathi tasbihat. Ya ce mafi ƙarancin wato kamala na ƙasar kamala da yake farawa na daga tasbihi a cikin ruku'i da sujada shi ne mutum ya zo da tasbihi guda uku. Ya ce wa idza athara al-ma'mumun tadwil, idan ko mamu sun buƙaci, su suka zaɓi tsawaitawa, su mamun su suke son a tsawaita. Mun gane ko? Musamman kila yawanci karatu ya shige su sosai kuma suna da ɗan jini a jika, mutum yana yi yana jin shauƙin abu. Mun gane ko? To in su suke buƙatar tsawaitawa, ai wato ya ce adadin yanhasu, wato gashi adadin su yana takaitacce, ga kamar masallacin juma'a ka ga adadin ba takaitacce ba ne, amma kila mutane ne wanda kun san wanda za ku yi sallar ku kila ku wuce 30 ba, kun san kanku kuma kun san duka ra'ayin ku ne, kuna da buƙatar ku abin nan, amma kila ta yi yawan da ba za a ƙididdige ba, kaga za a shiga haƙƙin wasu. To amma ba ku da yawa sosai kuma dukan ku kuna da shurin cewa a tsawaita sallah. To ya ce bi haifu ya kunu ra'ayuhum fi talabin tadwir wahadan, ta yadda ra'ayinsu a dunkule kai ɗaya cewa suna son a tsawaita sallar ne. To wannan fala ba sa yudawwiru Imam sala, babu laifi dan Imam ya tsawaita musu sallah a wannan, tunda dukan suna so. Mun gane ko? Sun san junan su kuma suna son tsawaitawa. Lin difa'il mafsada, saboda tunkuɗe ɓarna, ba ɓarna a cikin shi, an tunkuɗe ɓarna tunda da san su. Mun gane ko? Eh, wahiyar tanfir, saboda ɓarnan da ake magana shi ne tanfir. Dan haka tunda su suke so, ba wanda za ka koya a cikin ka tsawaita. Amma da ba haka ba ne, kawai mutane ne da yawa ko kuma ba da sanar su ba, to a hankali za ka ga wani ya fara zamewa, ya canza masallaci ko kuma ya daina zuwa, sai ya bari ya sallar shi kadai. Daga nan wata ran sallar shi kadai din ma sai ka ga ta an tana wasa, ka kore shi daga alkhairi, abin da ba a so kenan. Sannan sai ce qala Imamu Daqiq al, Imamu Ibn Daqiq al, Allah ya rahama masa, yake cewa qaulul fuqaha, ya ce maganar malamai cewa la yazidu al-imamu fi ruku'i was sujudi ala thalath tasbihat, kan liman ai cewa liman ba kai ba baya ƙarawa.
Tasbihi uku a cikin ruku'i ko sujada. Yace la yukhalifu ma warada an nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace la yukhalifu, bai saba ba, ma warada an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yazidu ala dhalik, cewa yana ƙarawa akan haka, li'anna raghabat as-sahaba, kwaɗayin sahabbai, mun gane ko, fil khairi, game da alkhairi, ai tabtabi Allah ya kuna zalika tatwilan, yana hukunta cewa haka ba tsawaitawa ba. Yasa muka ce wani lokaci ya danganta ga fahimtar mutane da kuma shigo. Shi yasa na ce sai dai akwai abin da kwatanta sahabbai sun fi ma abin da shi ne nan yana magana ne manzon Allah an samu yana yin sama da uku. Nan da malamai suka ce kar mutum ya ƙara ma mutane sama da uku, ya ce bai cin karo da cewa ya zo kuma manzon Allah yana ƙarawa fiye da uku, cewa saboda sahabbai yanayin imaninsu ya kai matsayin da dan an ƙara a uku da sauransu ba su ji wani abu da ba su ɗauke shi wani abu ba, saboda kwaɗayinsu da alkhairi, wannan tsayuwar sanin matsayin alkhairi, kwaɗayinsu da shi ba komai ba ne, ba ma su ma tsawaita ba, su ba a tsawaita ba. Mun gane? Shi yasa muka ce to lokacin da kaga mutane kuma imani gashi nan gashi nan, ko yanzu ma da bambanci da wurin da ka san ana karatu sosai, kila ana karatu sosai, ɗaliban ilimi ne da sauransu, yadda za ka tsawaita musu ba su ji damuwa ba, da bambanci da wanda ba haka ba. Mun gane ko? Eh, shi yasa ai ko asbahi akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbata sallah, ya tabbata ya a irin karatu irin nashi ya karanta kusan aya 100 ko, kuma mun san karatun shi tartila a hankali, wanda an fara da jijjibin dare amma sai da gari ya sha ko. Eh, shi yasa a wancan din aka ce ba shi karo tsakanin cewa ya yi sallah gari ya yi sha, a'a, ana nufin sai da gari ya sha wani ya fara sallah, kamar yadda wasu maza suka ɗauka ko suke ganin cewa ai mafi falala an gari ya sha. A'a, can ana nuna ai saboda tsawaitawa, saboda a cikin hadisin an zo an nuna yanayin yawan karatun da aka yi, ya fara da wani amma har gari ya sha, wanda a yau a yanzu sai ka ga an ɗan fara shafi ɗaya ko da rabi sai ka ga mutane sun takura ko. To don haka ya danganta ko ga yanayin mutane. To shi ne ya ce ba cin karo don an ce can ya karanta ya wuce haka. Don haka dai ba abu ne su ma da malamai suka kawo suke ce kar a wuce, wannan ya danganta ga yanayin kai mutanen da ka sani. In ka san yanayin mutanen da kuke sallar da yanayin wayewarsu da kaza da kuma yanayin condition ɗin da kuke ciki, masallaci ne kila ba rana ko yanayin garin ba rana ba takura da sauransu. Da haka ya ce ta a maganar Ibnu da ƙiƙirki ya ƙare a nan, sai ya ce ƙala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cewa laysa lahu an yazida ala qadrin mashru', bai halatta ga liman ya wuce akan kwatankwaci wanda yake da shari'a wajen tsawaita sallah. Wa yanbaghi an yaf'ala galiban ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu ghalib. Ya kasance abin da yake kan liman ya kamata ya zama galibin aikin shi yana aikata abin da galibi manzon Allah yake aikata. Akwai abubuwan da manzon Allah ya yi rubuta su ya fi, to kai ma a limancin ka ana son in ka zo su ya kamata ka fi. Abin da ya fi aikata kai ma ka zama to su ka ba aikatawa, in ji Shekul Islam. Yake cewa wa yazidu wa yanqus lil maslaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karawa ya tsawaita, yana gajartawa duka da maslaha. Akwai lokacin da tsawaitawa akwai maslaha, akwai lokacin da gajartawa akwai maslaha. Kullum dai shi addinin musulunci yana duba maslaha ne. Eh, mun gane ko? Eh, shi ne wancan kayan na usulul fiqh ko? Eh, ana jawo ana gabatar da tun ɓanna akan mai jawo amfani, ko kuma mu ce wato ita duk abin da za ka yi ana duba maslaha da mafsada, a duba a gani, to maslaha mai iya rinjayarwa a kan tun kuɗa ɓanna. Mun gane ko? Abin da za in ka aikata kaza me zai haifar, Barna ne ko maslaha, in zai haifar da barna ne kar kai, in zai haifar da maslaha a yi. Mun gane ko? Shi ne ya ci gaba da cewa, wato ya ce kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam yazidu wa yanqus ahyanan bil maslaha, kamar yadda manzon Allah yake karawa wani lokaci ya rage a wani lokaci domin maslaha. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa qala ulama, malamai suna cewa waqtilafu qadr al-qira'a bil ahadith kana bihasabi al-ahwal. Bayan yake cewa malamai suna cewa saɓanin, wato ko kuma caccanzawa, samun saɓani na gwargwadon karatu da ake yi a cikin sallah da ya zo a cikin hadisi, mun gane ko, ya kasance ne gwargwadon hali da aka samu kai. Za ka samu manzon Allah ya zo a cikin hadisi sai ka ji an ce ya mana sallar kaza da wannan sura, ko ya karanta mana ayoyi kaza a sura a sallar kaza, a lokaci kaza kuma ka ci kaza ne, wani kaza a ya karanta kaza ne a lokaci kaza, a lokaci kaza kuma kaza ya karanta. Wani lokaci kaza ƙari ne, wani lokaci ya gajarta shi, wani lokaci ya tsawaita a sallah kuma iri ɗaya. To wannan shi ne ma da ya ce gwargwadon halin da ake ciki ne. Mun gane? Yanzu a sallar an zo za a yi sallar tsoro, misali ana filin fama ne ko a halin tafiya, ba ka tsawaita ma mutane sallah. Mun gane? To duka irin wannan ya danganta. Ko kuma manzo Allah ya zo an samu ya zo zai sallar zai tsawaita, sai ya kukan yaro, sai ka kare takura ma matan tana ta, sai ya gajarta. Kaga hali condition ya sa ya waranci ya tsawaita ko ya gajarta. Sai malam ya ce, yawwa, malam ya ci gaba da cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya alamu min halin ma'ruf, manzo Allah yana sanin halin mamunsa, mun gane ko, fi waqtin, a lokaci, fi waqtin ko yana sanin halin mamunsa a wannan lokacin da yake sallah, da haka da shi zai mu'amalance su. Annahum yudhiruna tadbir, cewa in ya lura suna son tsawaitawa ne, suna cikin faraga da walwala, fa yutawwilu bihim, sai ya tsawaita musu. Wa fi waqtin la yudhirunahu li udhrin, wani lokaci kuma zai ga cewa waɗannan mamun nasu ba sa fifita tsawaitawa saboda suna da uzuri, da haka wala ko waninsa, fa yukabbiru, sai gajarta. Kamar yadda wani lokaci ai an samu haka kawai sai ka ga manzo Allah ya haɗa ma mutane sallah, babu hadari, ba kaza ba. Manzo Allah ya ce yana kai, aka ce ya haka ne saboda kare ta kula ma mutane, kila ya ga halin da suke ciki, hali ne da suke ciki, bai sai ta kula musu, ya haɗa sallah. Ba hadari ba, ba ruwa ake ba. Mun ga in misali ana tsananin sanyi, ya kai tsananin da kaza, mutane za su takura, kawai sai ya haɗa musu azahar da asar misali. Ko kuma yanayin gari akwai wani abu, misali yanzu ko a ce Allah shi kyauta, kamar yadda lokutan da aka ɗan rinka samun rikici, a ce kotu ko za a samu abin ina ɗan ba da awowi ne zai kai daidai ƙarfe 2:30 zuwa 3, sai su haɗa sallar azahar da la'asar misali, samu ladan wannan jami'i. Irin wannan da ya takura manzon Allah yake dubawa. To ya danganta ko. Na haka sai Imam Nawawi ya ci gaba da cewa wa fi waqtin yaziru idalata, wani lokaci yana ƙarawa akan tsawaitawanta, fa yasma'u buka asabi, sai ya ji kukan yaro, wato ya zo. Ya ce wa fi waqtin yuridu idalata, wani lokaci manzon Allah zai zo da niyyar yana son ya tsawaita sallah, kamar yadda muka yi magana da ko ya zo da niyyar aya kaza ko sura kaza zai karanta ko ayoyi kaza zai karanta a wannan sallah, yana son ya tsawaita, to sai ya ji kukan yaro, na haka fa yukabbir, sai ya kare, sai gajarta sallah ɗin, kama tabbata zalika fi sahih, kamar yadda ya zo a Nawawi ta kare a nan. Sai ma ya ce wa yukbaru an yukaffafa Imamu fi salati takfifan la yatamakkanu ma'ahu al-ma'mum min al-ityani bil masnun. Yace wa yukrahu, an kyamaci, an yukaffifan Imam, liman ya sauƙaƙa, ya gajarta, gajarta wanda zai kai salata a cikin sallah takfifan, gajarta wanda zai kai kayan, wato gajarta wanda zai sa la yumkinu ma'ahu ma'mum, mamun da suke tare da shi ba za su iya bin itiyani bil masnun, ba su iya zuwa da sunnonin sallah ba. Akwai limamin da za ka ga tsabar sauri, kila kai ba ka iya karanta subhana rabbiyal azim sau uku a cikin abin nan ba saboda tsabagen saurin sa. To wannan an karanta an karanta haka saurin yayi yawa, ba haka ake so ba. Mun gane? In ya san yana da saurin baki sosai sai ya biyar, aƙalla ya ba mamu dama su yi uku. In ya san kuma matsakaici ne shi ke da yi uku. Amma a ce kana yin ruku'u kafin ka ce subhana rabbiyal azim ka faɗa ne kafin ma ka faɗa na biyu ya ɗauko. Ko da yaushe kai, ko da yaushe za ku yi sallah a haka ne, a kaga saurin shi yayi yawa. Ba haka ake nufi. Shi ne ma da ya ce an karanta yin haka. Ya ce ka kira sura, kar ya ce kamar karatun sura, a ce kuna karatu a koye. In ya karanta Fatiha, kafin ka gama karanta Fatiha ka yi sura, ko da ba yawa, ko da aya biyu ne a sura, sai ka ga ya ruku'i. Kai ko da yaushe za ku sallah da shi ba ka taɓa samun karanta sura. Ka kawo wata sunna, a to ba haka ake so ba. Mun gani? Ya ce wa itiyanu talati tasbihati. Ya ce kamar kuma zuwa da tasbihi uku da ruku'i wa sujud a cikin ruku'i da sujud. Ka duka wannan ba daidai ba ne a ce liman ko da yaushe za ku yi sallah ba ka iya yin tasbihi guda uku nan a ruku'i da sujada. A to bai kamata a ce karatun ya zo a haka ba. Mun gane ko? Ya ce lokaci ya yi. Na'am. Sannan ya ce wa sannu an yartira qira'a. Kuma sunna ne ake so, misali sunna ne shi ne wanda zai karatu ya yi tartilan, ya yi shi wato karatun tartilan, ya rera karatun rerawa. Haka ake son ya rera karatun rerawa. Wa ya tama ala بالتسبيح والتشكل بقدر ما يتمكن من خلفه من الاتيان بالمسنون من التسبيح ونحوه. Yace kuma sannan ana son ya zama mutum mai ɗan jinkirtawa a wajen sujada, wajen tasbihinsa da wajen yin wato tahiyansa, gwargwadon yadda mamunsa za su iya samun damar da za su zo da wannan tasbihi din da waɗannan. Ko da tahiya ne ga mutum kafin mutum ya gama tahiya yana bin liman har ya yi sallama. Irin waɗannan dai saurin duka yana da kyau shi liman ya rinka karantawa. In ya san mai sauri ne to ya san yadda zai rinka ɗan jinkirta musu ma ya ba su damar su. In kuma dama mai yi ne a tsanake, to in ya gama ya yi shi ba tare da abin nan ba, su ma dai su samu damar da za su rinka samun waɗannan sunnoni suna furtawa a cikin sallah da makamantansa. Wa an yi tamakkana min ruku'ihi wa sujudihi, kuma ya zama to yana tabbatuwa wajen ruku'insa da sujadarsa. Ka yi ruku'i kafin ka gama yin ruku'in da kyau, bayan ka ɗin nan miƙewar da ake son bayan ka yi har kawai kafin ka yi wannan har liman ya ɗauko, ka saurin ya yi yawa. In sa samu tun da zai riga ka yi ruku'i, to in ya ruku'in nan kai ma aƙalla ne ka samu ka yi ruku'in nan bayan ka ya shimfiɗa ya yi daidai kafin ya ɗago. To amma kada ya zama to saurin shi kai kafin ka gama ma yin ruku'in har ya ɗago, kafin ka yi sujada a duk wannan saurin kuma ya yi yawa. Shi ne maganar da shi malam nan yake yi. Ba kira. Na malam ya ce wa sannu lil imami an yutawwila rak'atan ula, kuma sunna ne shi liman ya zama to ya tsawaita raka'an farko, bi qawli Abi Qatada, saboda faɗin Abu Qatada, Allah Ya ƙara masa da ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yutawwilu fi raka'atil ula, ya kasance yana tsawaita a raka'a na farko. Da haka shi ma ba daidai ba ne ya zama to ka rinka karanta raka'a farko da zama to na biyu ta bi da tsayi, a'a, na farko ta fi na biyu tsayi, haka ka'idar yake. Wa yustahabbu lil imami idza ahassa bi dakhilin wa huwa fi ruku'. Kuma mustahabbi ne ga liman in ya ji, wato ya ji alaman wani yana zuwa, mun gane ko zai shigo cikin masallaci, wa huwa fi ruku', alhali lokacin yana ruku'i, an yudila ruku'a hatta yalhaqahu dakhil, har wannan wanda zai shigo din ya zo ya riske shi ya same shi. Mun gane ko? Eh, ya dakhilu, wato wanda zai shigo ɗin nan ya zo same shi, wa ya taraka raka'a, ya samu wannan raka'a din i'adatan lahu ala dhalik, domin ya zama to mai taimaka masa a wannan. Misali in ya ji ga wannan ya ji alama yana tafiya zai shigo, ya ƙoƙarin ya sa shi ya samu zai iya ɗan tsawaitawa kaɗan. Mun gane ko? Ya ce wannan lima rawa Ahmad, saboda abin da Imam Ahmad ya rawaito, Abu Dawud da Abu Dawud min hadisi Ibn Abi Awfa, hadisin dan Abi Awfa, Allah ya kara masa yadda, cewa fi sifati salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da sifan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa annahu kana yaqumu fi raka'ati al-ula min salati dhuhr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa a raka'an farko a sallar azhar. Mun gane ko? Hatta la yasma'a waƙa kadami, har sai manzon Allah bai ji kamar takun ko ƙarar takun, wato diga mutum ba. Ma'ana zai tsaya lokacin da zai ruku har sai ya ji kamar alamun ba mai zuwa, ma'ana kusan kowa ya riga ya zo ya shiga cikin sallah. Eh, lallai kan manzon Allah yana tsawaita azhar. Akwai hadisi da ya zo cewa manzon Allah zai iya ya tabbata sallah har ka je can kusan ƙarshen gari ka biya buƙata ka dawo, kuma ka zo ka samu raka'an farkon. Mun gane ko? Eh, ya ce malam ya shuka ya yawa, ya ce malam ya shuka hadal intizar ala ma'mum. Ya ce matuƙar wannan jinkirin naka ba zai zama to takura ba ga mamu. In zai zama takura ba, ya ce fa in shakka alaihi, in ko zai zama to takura a gare su ba, to taraka, sai mutum ya bari. Ya ce saboda li'anna, ya ce li'anna qurbatan ladhi ma'ahu a'zamu min qurbatin ladhi lam yadkhul ma'ahu, domin alfarma da nauyi da alfarma da ke kansa na waɗanda suke tare da shi a lokacin suna cikin sallan ya fi girma alfarman su fiye da wanda yake bai riga shigo ba. Mun gane ko? Da haka ma'ana dai nan shi liman zai duba maslaha, in da maslaha ya tsawaita saboda wancan ya samu ba takura, ba zai takura na ciki ba, alhamdulillah ya taimaka masa wajen samun wannan raka'a. In ko tsawaitawa ya dan tsawaita domin jiran wancan ko domin jiran waɗancan da yake ganin dan su zo su riska, zai zama to na cikin an takura su, to kada ya zama to ya fifita takurawa ɗan ciki, ya takura ɗan ciki domin ɗan waje. A'a, sai ya bi abin da yake ɗan cikin su ne, domin su suke cikin sallah, alfarman su ya fi na waɗancan da suke waje. Mun gane? Da haka dai maslaha ne. Sannan kuma ba ana cewa kuma mutum ya tako da gudu ba, a'a, musamman ma an ga mutum da zai tako da gudu, kaga wannan ba daidai ba ne, dama an hana takowa da gudu. Amma mutum kila ka ji shi, ka ji alama yana alwala, dan ka taimaka mai kai wannan tsayawa, ko kuma ka ji tafiya shi normal, ka ji ƙarar takalmin shi ba gudu ba, to wannan shi ake magana. Amma ba ana sawa ne kuma da ma kuma ya zo yana alwala ya yi dan liman ya je tako da gudu, irin takowa da gudun nan dan liman ya ji ba, a shi an hana shi zuwa da gudu.
Amma malam, kamar mutum yana liman sai ya ji mutum ya tako da gudun nan. Za ka iya taimaka mai kai maza ka ɗaga saboda kada ya zo a guje ba natsuwa yana nan.
Eh. Eh, to ai, a to wannan shi ma ya kaga na cikin za ka duba. In yan cikin ga in ka cika rukunin da komai da komai ka cika, shi kenan sai ka tafi
Eh, eh, ka riga ka cika.
Zuwa da rukunin babu kyau, gara ka rasa raka'a ya fi sauƙi da ka tako ruku ko.
Ya rasa gaba ɗaya.
Eh, abu ko ya bari mu karasa babin tun da ya zo ƙarshe. Ya ce wanda ya ce yawwa ma abu ko yawwa, sai ya ce wa'in jumla, kai a dunkule dai an tattara maka me ake nufi a wannan babu. Wa yajibu alal Imam, wajibi ne akan alal Imam, wajibi ne akan imani an yura'a bi ahwal al-ma'mum, ya rinka lura da halin mamunsa, wa yura'i itmam sala, kuma ya rinka lura da cika sallah. Kar ya bari hankali ya rinka bin mamunsa ɗan abu da ya ma a sha kiɗa sai abin da mamu suke so a wancan karar da sallah. Yana lura da halin mamu kar a takura musu, kuma a gefe guda yana duba halin sallah ita kanta, kar a wulaƙanta sallah, a yi ta cikakkiya. Yana duba halin mamu kar a takura musu, yana duba halin sallah a yi ta cikakkiya ba a wulaƙanta ta ba. Wa itqanaha, da kuma wato yinta da takawa, yi ta da kyau. Wa yakuna muqtadiyan bi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai koyi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba da sallarsa. Amilan bi wasayahu wa awamiri, yana mai koyi, yana mai cika, yana mai aiki da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayar game da cika sallar da kuma lura da mamu da kuma umarce-umarcen da manzon Allah ya bayar a game da wato liman ya aikata wannan. To duk ya kamata ya zama to yana lura da shi. Wa fiha alkhairu lil jami', domin in mutum ya bi waɗannan wasiyoyi da kuma umarce-umarce na manzon Allah, to a cikin ta akwai alkhairi gaba ɗaya ga shi liman ɗin da mamu da ita sallah. Duka zai zama to akwai alkhairi domin ya fito daga bakin da bai ƙarya kuma wanda yake wahayi ke fitowa ta bakin. Wa ba'du al-a'imma qad yatasahalu fi sha'ani imamati wa mas'uliyata. Wasu sashin malamai suna sakaci wajen sha'anin limanci da kuma wato nauyin da ke kanta na limanci, suna sakaci da wannan nauyin da Allah ya ɗora musu. Wa ya tagayyabu kathiran anil masjid. Wani lokaci sai kaga limami ya bace, mun gane ko, ga nauyi shi ne aka daura ma liman ya zo ya yi sallah, amma sai kaga an yi salloli kaza ba shi, yana kula, yana yi nan ya yi nan, mun gane ko, ya ki tsayawa ya ba da haƙƙin da ke kan shi na limanci. Yana can yana can, haƙƙi ne akan shi ya zo ya sallah, amma sai ya je nashi harkokin. To wannan ba daidai ba ne. Shi ne jawo hankali ga irin wannan limamin ma da yake yi, ya ji harkokin shi, ya fifita harkokin shi na wa'yansu abubuwan, ya bar limancin da aka ɗaura mai nauyi. Sannan ya ce au ya ta'akkaru an ko kuma ya zama to kullum a yadda yake zuwa, sai mutane sun gama wahalar jiran shi, suna ta jiran shi ya zo musu a nan kullum, shi halin shi kenan. To shi ma ba daidai ba ne, mun gane ko. Min ma yuqadu ma daga cikin abin da zai zama ya sa ma mu cikin damuwa, ba su ji daɗi ba, ya takura su. Wa yusabbibu shiqa, kuma wannan yana kawo rabuwa, rabuwa yana kawo takura da raba kan al'umma a cikin masallacin. Wa yushawwishu alal musallin, yana kawo tashwishi, wato sa kaikayi a zuciya da samu a samu rabuwan kai, wani suna ganin a jira ne ko wasu suna ganin ya bace kullum shi ke nan a kaga an fara samun damuwa a masallaci ba a san haka. Wa yaqulu sannan wa yakunu hadha Imam qudwa, wannan ya kasance shi wannan liman ba zai kasance in yi haka to zai kasance wannan limamin zai kasance abu koyi ne, qudwatan sayyi'a lil kusala wal mutasahilina bil mas'uliyya, zai kasance ya koma abu koyi ne ga waɗanda suke masu sakaci, masu kasalan yin sallah, masu kuma yin sakaci da nauyin da aka ɗaura musu. Sai ya zama to kamar ya koya ma mutane mummunan aiki, ma'ana ya koya musu cewa sallan nan ma ka gama ka sallace ba sai ka zo da wuri ba, a sallan nan ma an ɗaura maka nauyi, ai nan ka yi wasa da shi, tunda ya ga liman ya ga abin koyi ne, to yana wasa da aikin da aka ɗaura masa. To shi ma nan gaban an ɗaura mashi aiki ko ba na limanci ba ne, zai koyi da limamin, shi ma sai ya rinka wasa da shi, bai ɗauke shi wani abu, bai ɗauka abin da nauyi ba, bai ɗauka nauyin da za a ɗaura masa abu ne da sai ya cika shi Ala ada'i muhimmatihi bi Hazmi, wato har ya zama to an kama hannun shi an daura shi wajen zartar da bayar da wannan haƙƙi na abin da aka daura masa, ya kuma yana ba da muhimmanci, matuƙar muhimmanci wajen ba da ita. Wala yunfiru musallin, ya kasance kada ya zama to ya kuma yana kora masu sallah, to in ya doge a kan irin wannan hali na shi zai kora masallata. Wa yu'addilu imamatal masjid, zai zama to ya wofantar da limancin masallacin, ta koma ba ta nan yau wancan gobe wancan ana ranar liman. A'a, ba haka ake so ba. Aw na a anil imamati idza lam yarji ila sawabi, aw kuma ya zama to ai ya zama to an nisantar da shi daga limancin idan har ya kasance ba zai dawo da daidai ba, sai a samu wani a ɗora shi a ce shi ba zai gyara ba. Allahu waffaqa, Allahumma waffaqana lima tuhibbu wa tarda. Allah ka dace da mu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Insha Allah mun zo karatun mu na ƙarshe sati mai zuwa inda rai da lafiya, sai mu tashi wato babu fi salati ahli a'zar, sallah da za a yi magana game da ma'abuta uzuri, yaya sallar su zai kasance. Allah ka samu dace, Allah ka shirya da mu madaidaiciya. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuma kuskure ne Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon aikin kuskure. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.